Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 70. A tsorace Ummi ta kalli Tasnim. Ko ki je wajenta? Kai Tasnim ta girgiza mata tana share ƙwallo da ta zubo mata ita ma. Tunda ta je ɗakin ki bata buƙata ta Ummi, ki je wajenta babu komai. Za ta neme ni idan tana buƙata ta. Kai Ummi ta jinjina tana shiga ɗaki. A tsaye ta samu Hamna, ta ƙarasa kan gadonta ta zauna. A hankali Hamna ta taka tana hawa kan gadon. Kwanciya ta yi gefen Umman. Ba su ce komai ba. Umman ba ta yi ƙoƙarin riƙe Hamna ba, duk da hakan take sanya da duk wani abu na jikinta. A karo na farko tun tasowar Hamna, da ta ji tana son zama kusa da Ummi ɗin, ko da ba za ta ce mata komai ba. Maraici take ji da ta jima ba ta ji irin shi ba yau. A hankali ta limshe ido tana magana da abbanta ta hanya ɗaya da ta rage mata, wato addu'a. Kano. Yasir! Ashfaq ya faɗi a firgice yana buɗe idanuwan shi, har sai da ya tsorata Yasir ɗin da yake zaune a gefen shi. Gani nan yaya, babu inda na je, Yasir ɗin ya faɗi. Tashi zaune Ashfaq yana mayar da numfashi. Tun dawowa Yasir ɗin duk wani tashin hankali da ya faru da rayuwar shi yake dawo mishi. Ko bacci ya muga ya mafarka ne suke tashin shi da ganin kamar zai sake rasa Yasir ɗin. San baya so ya ga yayi nisa da shi ko kaɗan. Yasir abokin shi kaddara ta haɗa su, dan bayan mutuwar Arfa ne ya fara neman hanyar da zai samu kuɗi, dan baya jin zai bari rashin kuɗi ya sa shi ya rasa Tarik. Abu ne da ba zai bari ba. A haka ya haɗu da Manga, ya fara bashi ƙwayoyi yana kai mishi unguwanni, yana biyan shi kuɗi. A hankali suka yi wani irin sabo har ya zama babban yaron Manga. Babu lungu da saƙo a garin Kano da ake siyar da kayan maye da Ashfaq ɗin bai sani ba. Musamman duk wasu manyan masu kuɗi da suke shaye-shaye. Hakan bai taɓa sa Ashfaq ɗin ya sha wani abu ba. Ko da wasa su duka abokan harkar shi sun san baya shan wani abu. Wannan dokar shi ce, ya raba hanya da komai, ciki har da burin shi. Ba zai rabu da hankalin shi ba, ba zai ce ya taɓa karɓar kayan kowa ba. Duk da su Manga suna yi, amma shi baya son haƙƙin kowa a kan shi. Gara ya siyar da ƙwayoyin shi, yana kuma samun kuɗin da bai taɓa tunani ba. Da haka ya kama masa haya a rijiyar zaki suka bar gidan da suke, don ba zai iya zama a cikin shi ba. Ya yi tsaye ganin Tarik ya ci gaba da karatun shi, tunda nashi karatun ya samu tangarɗa. Wajen sata aka kama Manga sun dira gidan wani alaji. Hakan ya sa Ashfaq ya maye gurbin Manga, ya kuma yi sanadiyyar fara zaman shi babban dila da ake dama da shi a harkar safarar miyagun ƙwayoyi a garin Kano. Duk da bai taɓa barin Tarik ya san hanyar samun kuɗin shi ba, yakan ce mishi kasuwanci yake. Tarik ɗin ma ba magana yake mai ba. A hankali harkar shi ta ci gaba da bunƙasa, yana fitar da ƙwayoyi har wajen Kano. Zuwan shi garin Legas ne suka haɗu da Yasir, da shi kuma rasuwar iyayen shi ta sa aka kai shi almajiranci, ya gudu ya fara bin tasha. Har ya zama yaron mota yana bin manyan motoci zuwa Legas. Kallo ɗaya za ka yi ma Yasir ka san babu kalar rayuwar da bai gani ba. Sunan shi ya sa Ashfaq ya fara mishi magana, har suka zamo abokai. Kafin ya baro Legas suka kuma dawowa garin Kano tare. Akwai haɗarin gaske a zama ɗan safarar ƙwayoyi. Ba jami'an tsaro ba ne kawai abokan gabansu, har da sauran masu safarar ƙwayoyi 'yan uwansu. Da a irin hakan ne ya ciniki da su Sheyi, da su ma manyan 'yan safarar miyagun ƙwayoyi ne, da niyya zai kai musu koken. Sun siya suka ba shi kuɗi da daraja wanda ya kai har 500,000. Sayi ya kuma sa aka biyo bayan shi don a kashe shi a ƙwace kuɗin. Allah ya taimake su suna da rabon shan ruwa a gaba. Dan a washe gari kuma ya faɗa ma Yasir abin da yake da rayuwar shi. Ya faɗa mishi yadda Tarik yake shan ƙwayoyi da har gidan mahaukata suka kai shi. Ƙwayoyin da har yanzu yake fama da ganin Tarik ɗin ya bar su. Shiru Yasir yana jin shi har sai da ya gama tukunna ya amsa mishi da faɗin komai zai yi daidai yaya. Mu bar asibitin nan tukunna. Ba su sake maganar ba kuma har yau. Likitan ya ce musu nan da kwana 2 ma za a iya sallamar su, yayin da Ashfaq ɗin zai kula da kanshi yadda ya kamata. Su dukansu kuma suka amsa da za su kiyaye duk wata doka. Da Ashfaq ya gaji da zama asibitin gaba ɗaya. Yanzu ma ban ɗaki ya shiga ya wanko fuskar shi ya fito. Ka ci abinci? Yasir ya kawo kana bacci. Kai Ashfaq ya jinjina. Ina ya je kuma? Yasir shegen yawo. Dan ɗaga kafaɗu Yasir ba zai tsare shi da tuhumar ina ya je ba, tunda ba ƙaramin yaro ba ne. Magana Ashfaq ɗin zai yi Tarik ya turo ƙofar yana shigowa ɗakin, haɗi da jan kujera ya zauna. Tarik, Yasir ya kira cike da kulawa. Me ka shigo a firgice haka? Ashfaq ya buƙata yana kallon Tarik ɗin.
Kai Tarik ya girgiza musu. Baya son magana. In suna magana suna ƙara mishi nauyin da kanshi yake mishi. Shiru yake son ya ji koya ne. Shirin da kayan mayan shi ne kawai sukan samar mishi da shi. Karka ce min babu komai, Tarik. Ashfaq ya faɗi muryar shi can ƙasa. Ba na son yin magana a kai ne. Tarik ɗin ya amsa. Yanayin kusancinsu na sa Yasir ɗin yin shiru. Ya rasa abubuwa da yawa tare da su, ciki har da rasa abin da ya kamata ya yi idan ya gansu cikin yanayi haka. Ko shiru Tarik ɗin ya yi, Ashfaq kan fasara shirin. Haka shi ma Tarik ɗin ya kula da idanuwa kawai Ashfaq ɗin zai motsa ya san me yake cewa. Sosai abin yake bashi mamaki tun da ya dawo cikin su. Tarik shi kaɗai zai dinga magana, sai dai kaga yana dariya. In baka kula da yanayin Ashfaq da ke motsa fuskar shi ba, za ka yi zaton Tarik ɗin ya samu taɓin hankali ne, amma ya san me yake cewa. Yanzu ma da idanuwa Ashfaq ɗin yake kallon shi. Ba abin da zai faru, kar ka damu, Tarik ya faɗi. Dan ware mishi idanuwa Ashfaq yana sa shi faɗin, yaya mana, da gaske nake. Jinjina kai Ashfaq ɗin yayi yana samun waje ya zauna. Kallon su Yasir yake kawai, yana jin su har ƙasan zuciyar shi. Duk da ya san za a ɗauki lokaci kafin ya fara fahimtar su, sun canza sosai daga inda yake iya tuna su. ‘Yan uwan shi ne har yanzu, ko kallon su yana ganin haka, amma halayyarsu, ra'ayoyinsu, abu ne da zai fara fahimta tare da lokaci. Yana kuma gode wa Allah da ya sake bashi damar da zai sake sanin su. Ba sauri yake ba, a hankali komai zai zame musu daidai. Kinki ba. Zuciyarta take jin kamar za ta faɗo. Tunda su inna suka same ta da maganar su Altaf, take jin wani abu na buɗewa a cikin ƙirjinta. Kwana tai tana kuka, dan bacci ko ɓarawo bai gwada lallaɓowa kusa da ita ba. Baba ya mata bayani. Sosai ya mata bayanin yadda za ta fahimci tasowar yaron nata da babansu, ba zai hana taban da ya musu bin su ba, balle kuma tasowarsa a hannunta. Yadda rayuwarsu za ta fi samun inganci idan suna tare da babansu, amma sun ba ta zaɓi. Ba su yi mata magana cikin yanke hukunci ba, sun dai nuna mata kalar zaɓukan da take da su da makomar kowanne a rayuwar yaran nata. Ta kuma san bawa Altaf ɗin su shine ya fi alkhairi a rayuwarsu. Zuciyarta ce kawai take mata wani irin ciwo na ban mamaki. Hassana da Husaini ne babban tabar rayuwarta, sai dai hakan bai taɓa hana ta jinsa kamar ranta ba. Ga dai duk wucewar da za su yi sai ta ji gabanta ya faɗi, saboda suna ƙara girma, kamanninsu da suke fuska da ba za ta taɓa manta ba suna ƙara fitowa. Yau ma da ta tashi da safe kukan dai take, fuskarta ta yi wani irin kumburi, hasken da take da shi ya ƙara taimakawa wajen nuna kalar kukan da ta sha. Tana zaune a ɗaki ta haɗa kanta da gwiwa ta ji sallamar Tofik. A sanyaye ta amsa, muryarta na fitowa a dakushe. Tukunna ya ɗaga labulen yana shiga ɗakin, wani abu na matsewa a zuciyar shi da ganin yanayinta. Ba dan ya fi son Nuwaira duk a cikin ƙannen shi ba, ƙaddarar ta ce take taɓa shi fiye da yadda kalamai za su iya furtawa. Dan Allah ki daina kukan nan, kar ya sa miki wani ciwon, Nuwaira. Hannu ta sa ta share hawayen da suka zubo mata, wasu na biyo bayan su. Kawai ta iya furtawa tana ƙara karyar mishi da zuciya. Duk da bayanin da baba ya mishi, ran shi a ɓace yake tun daren jiya. Ko baccin kirki bai samu yayi ba saboda ɓacin rai. Shi da yana gidan sai ya musu fata-fata, ba ma za su samu damar har da za su faɗi wasu maganganun rashin kunya ba. Kin san ina nan ko? Kar ki wani hukunci da zaki da na sani. Ni na yi niyyar ɗaukar su Husaini, idan na yi aure zan riƙe su a wajena. Ban da kuɗi sosai, Nuwaira, amma wallahi zan riƙe su iya ƙarfina, ba zan taɓa bari a musguna musu ba. Wani hawayen ta ji suna ƙara biyo mata da kalaman shi. Ko kaɗan ba ta da haufin zai riƙe mata yaran fiye da yadda za ta riƙe su. Sai dai nauyin gidan gaba ɗaya yana kan shi ne, hidimar su Husainin da tasu gaba ɗaya. In 1,000 ya samu da wahala gaske ya ci ₦100 a ciki, sauran duk hidimarsu za ta ƙare. Ko don nauyi ya rage mishi, za ta ba Altaf su Hussein. Tana jin lokaci yayi da zai ɗauki kaɗan daga cikin laifukan da ya aikata, ko da hidimar yaran ce kuwa. Ya ɗauki yaran shi yaya, ta faɗi da wata irin murya. Ke ma yaranki ne ai, me yasa kuka yanke hukuncin nan bana nan? Ni ba ku yi tunani na ba ko? Taufik ya ƙarasa maganar muryar shi a karye, dan shi ma yana jin yaran har ƙasa ran shi. Sun taso a hannun shi kamar yadda suka taso a hannunta. Zai ce shakuwar da ya da su ko ita bata yi da su ba. Lokaci ɗaya a ce za a raba su, abin na mishi zafi na gaske. Ka yi haƙuri, kai ma hidimar za ta yi maka sauƙi, kuma lokaci ya da zai ɗauki kaɗan daga cikin laifin da ya. Miƙewa Taufik ya yi, idan ya tsaya ɗakin yana jin hawa yana mishi barazana. Bai ce komai ba ya ɗaga labule ya fice daga ɗakin. Nuwaira kuwa kanta ta mayar tana haɗewa da gwiwarta, Wani irin kuka na sake ƙwace mata da ciwon da take ji. Wajen ƙarfe 10 su Ammi suka iso Kinkiba. Alta bai biyo su ba, daga ita sai baba sai Aslam. Da safiyar ranar ne baba yake faɗa mata zancen da Aslam ya same shi da shi bayan sun fito masallaci. Allah ya kai mu lafiya. Kawai Ammi ta furta, da har yanzu zuciyarta na mata zafi da maganganun da suka yaɓa mata jiya, musamman maganganun Barra da take ji suna mata yawo, musamman yanzu da suka ƙara sokin ki ba. Yau ɗin har cikin gida aka shimfiɗa musu tabarma, aka kawo musu ruwa a wani kwanon sha. Baba da Aslam suka ɗauka suka sha, wayar Aslam ɗin da ke ta ƙara, ita ta sa shi ya zura takalmansa ya fita daga gidan. Ami kuwa ta san sai dai in su ma take a ɗibi ruwan a yayyafa mata ko a ɗura mata shi. Da hankalinta dai ba za ta taɓa shan wannan ruwan ba. Duk da gidan a share yake tsaf-tsaf, jar ƙasa ce dai babu ko shafin siminti, amma ba shi da datti, hatta jikin su innan ma. Idan kuka ɗauki yaran, mahaifiyarsu fa? Raba ta da su lokaci ɗaya ba abu ne mai sauƙi ba. Malam Bashar ya faɗa bayan sun nutsa, yana sa baba amsa mishi da hanzari. Duk ƙarshen wata za a kawo su su kwana 2 insha Allah. Jinjina kai Malam Bashar ya, tausayi ‘yar tashi na cika zuciyar shi. A sanye yake jin shi tun tafiyar su jiya, amma ya yi addu'a fiye da wadda yake yi a koda yaushe, yana fatan Allah ya kawo mata sauƙi a rayuwarta. Gyara zama baba yana jin nauyin magana da yake son furtawa. Ban san ya za ku ji magana ba, amma yaron wajena Aslam na son auren 'yar wajen ku Nuwaira. Inna ce ta ɗago wannan karan, idanuwanta cike tab da hawaye, ta ce shin iya abin da zuri'a ku taiwa yarinyar nan bai isa ba ne? Lokacin da za ta huta bai yi ba har yanzu? Ganin yaran da take yana tuna mata abin da ta rasa, da wanda ba za ta taɓa samun shi ba har abada, bai ishe ta ba? Wani irin mutane ne ku? Ta ƙarasa wasu hawaye masu ɗumi suna zubo mata. Tana tunanin su ne ajalin Nawara. So suke su kashe mata yarinya sai hankalinsu ya kwanta. Tana ganin kukan da take yi tun jiya har zuwa safiyar yau. Ba ta yi ƙoƙarin hana ta ba, saboda ta wani fannin kukan ma rahama ne. Amma baya nufin ba ta jin abin har ƙasar ruhinta. Wannan karan Amince ta buɗe baki ta ce jiya Aslam ya same ni da maganar, wai yana so ya auri Nuwaira. Yana so ya gyara ɓarnar da muka yi mata a rayuwarta. Ki yarda da ni, idan na ce miki ajiyar magana bata zauna min ba, saboda ban da yaro kamar Aslam. Ba na tunanin za ki sami yaro kamar Aslam gidaje fiye da 100. Ba ina faɗa ba ne don ya fito daga jikina, ina faɗa ne saboda shi ne gaskiya. A shekarun rayuwata na ga mutane kala-kala, amma ban taɓa ganin mai irin zuciyar shi ba. Yarinyar ku ta cancanci samun dukkanin farin ciki, ina kuma tabbatar muku da Aslam zai iya bata. Aslam ba zai taɓa musguna mata ba. Akan ce ba a shaidar mutum, ba kuma lallai ku ɗauki shaida ta akan yaron da ya fito daga cikina ba. Amma ku dubi zuciyoyinku, idan akwai wajen da zai iya ture laifin mu gefe ya dubi lamarin, don Allah ku yi hakan. Kuma ku yi haƙuri da abin da Altab ya, ku yi haƙuri da abin da na yi muku nima. Kallanta inna take, ba da san tana jiran haƙuri daga wajen Amin ba sai yanzu da ta furta. Akwai wani abu a ƙasan zuciyarta da yake jiran haƙuri irin wannan daga bakin Amin ya dishe. Wani numfashi ta sauke tana sa gefen zaninta ta share ƙwallonta. Zaɓin na Nuwaira ne, ba za mu taɓa yanke mata hukunci ba. Ɗanku yi magana da ita, idan alkhairi ne shi a rayuwarta, wallahi ba zan ɗaga kai ba. Baba ya faɗi da wani irin sanyin murya, yana jinjina yadda lamarin yake son juyewa gaba ɗaya. Ya ga yaron da suka kira da Aslam ɗin. Akwai wata kamala da nutsuwa a shimfiɗa a fuskarsa da ko a iyayen nashi bai gani ba. Yanayin komai nashi da wani irin sanyi na ban mamaki. A wani yanayin ba wannan ba zai ce Aslam ɗin ya fi ƙarfin ‘yarsu. Ba kalan mijin da zai dubi gidansu ba ne ya nemi aure. Amma yanzu shi kan ba shi da ta cewa. Ba damuwa, Allah ya mana jagora. Zai dawo in komai ya nutsa. Na san yanzu dai ba lokacin da ya dace ba ne. Baba ya faɗi. Ba zai yiwu a raba ta da yaranta kuma a yi mata zancen aure duk a rana ɗaya ba. Hargitsin zai mata yawa. Inna ta miƙe ta ɗauko wata koɗaɗɗiyar jaka da zip ɗinta ya sha ɗinki ta dawo. Ga kayan su nan. Ta faɗi muryar tana rawa da alamun kuka. Sai kuma ta tashi ta wuce ɗaki. Nuwaira na zaune da yaran a jikinta, don ta faɗa musu za su je unguwa kuma za su shiga mota. Abinka da ƙuruciya, murna suke ta yi suna tambaya ta yaushe za su tafi. Za su tafi Nuwaira, Inna ta faɗi tana son yin ƙarfin hali. Hannu Nuwaira ta sa tana share ƙwallarta. Sakar mata labulen Inna ta yi, don ta san kunya irin ta Nuwaira. Kamar hakan take jira ta ɗago Hassana tana rungume ta a jikinta haɗi da sumbatar gefen fuskarta. Husaina ma ta ɗago shi. Me yasa kike kuka? Hassana ta tambaya tana tsira mata ido. Ido na ke ciwo Hassana. Kar ku yi ƙiriniya da yawa kin ji? Kai ta ɗaga mata tana murmushi.
Bayansa ta ɗan tura tana jin zuciyarta kamar za ta faɗo saboda wani irin ciwo da take mata. Bata zata rabuwa da yaran zai mata wahala haka ba, sai da suka fita. Wani abu ta ji yana mintsinanta. Zuciyarta na gaya mata za ta ɗauki lokaci kafin ta sake ganin su. Za ta ɗauki lokaci kafin ta riƙe su a jikinta. Wataƙila fuskarta ta dishe musu tunda suna da ƙarancin shekaru. Bata san ƙafafunta sun motsa ba, inda Allah ya taimake ta da hijab a jikinta. Da hanzari ta fito tsakar gidan ta sake ganin su koda sau ɗaya ne. Ba sa nan. Da sauri kamar za ta faɗi ta nufa hanyar fita daga gidan. Sai inna suna waje tsaye kusa da mota. An saka su Husaina a baya. Laɓewa ta daga cikin sauran gidan tana kallon yaran, wasu hawaye masu zafi suna zubar mata. Miƙa wuya take don ta hango su sosai, ta sauke idanuwanta a cikin na Aslam. Sanyin da ke cikin idanuwan shi na fusgar wani abu a zuciyarta. Murmushi ya mata. Za ta rantse ya ɗaga mata hannu. Yana sake faɗaɗa murmushin shi da yake ba ta tabbacin yaranta ba za su wulaƙanta ba. Bata san me yasa ta ji ta aminta da shi ba. Idanuwan shi ta ga ya sauke daga cikin nata a hankali. Yanayin yadda yake komai a nutse yana mata tsaye a wuya. Ta kasa ɗauke idanuwanta daga kan shi har ya buɗe motar ya shiga. Tana kallo ya ja motar tare da ɓangarori da dama na zuciyarta. Tukunna ta koma cikin gida da sauri, ganin su Inna na shirin dawowa. Kusan da gudu ta shiga ɗaki ta zauna. Tana gyara zamanta Inna ta ɗago labule tana faɗin sun tafi Nuwaira, sun tafi. Inna ta faɗi tana jin gidan ya mata wani irin shiru. Kai Nuwaira ta jinjina ma Inna da ta shigo ɗakin. Allah ya sa hakan ne alkhairin ku gaba ɗaya. Allah ya dubi lamuran ki kin ji? Nuwaira ta sauke kanta tana jin hawa yana taran mata. Yanayin Inna na ƙara karye mata da zuciya. Haka suka yi zaune a gidan kamar masu zaman makoki. Baba ma ɗaki ya koma ya kwanta don baya jin ƙarfin fita gona kwata-kwata. Ko karin safe babu wanda ya shi a cikinsu. Altaf ya kasa zaune ya kasa tsaye tun safe. Babu yadda Majida ba ta yi da shi ya ci wani abu ba amma ya ƙi. Ina ta kiran Aslam bai ɗaga ba, wayar Ami kuma ba ta shiga. Ya faɗi yana shagwaɓe mata fuska. In kuwa yana tuƙi ne, ka zauna ka ci wani abu ka ƙi zama, me kake so in yi yanzu? Cewar Majida tana kafe shi da idanuwa da ya sa shi samun waje ya zauna. Ya rasa inda zai sa ran shi ne ya ji sanyi. Tsoro yake ji kar su Ami su kasa karɓo mishi yaran shi. Bai san ya zai yi ba idan har ba a bashi yaran ba. Ka ci wani abu dan Allah, ka ji. Majida ta faɗi tana dafa kafaɗar shi cike da kulawa. Duk ya fita hayyacin shi tun da ya tashi da safe. Da kyar ta samu ta tashe shi ya sallah asuba. Yana turo leɓɓa yana komai. Amma yau tun kafin asuba idan shi biyu da ita ma a zaune ta gan shi lokacin da ta tashi. Dan da ya fita masallaci kuma ya dawo ya langabe a jikinta. Kicin ma haka ya dinga binta, tana fere dankali yana kwanciya a bayanta. Sai da ta gaji da shi ta kore shi saboda aikin baya mata sauri. Gashi ita ma ba wai tana jin daɗin jikinta ba ne. In zuba maka dankalin? Kai ya girgiza mata. Ba yunwa yake ji ba. Baya son saka ma komai a cikin shi in ba gani ya sa Aslam sun dawo ba. Ko mu je can gidan mu jira su. Kallon shi kawai Majida tai tana sauke numfashi dan bata san me za ta ce mishi ba. Magana zai sake yi wayar shi ta fara ringin. Da sauri ya ɗauka yana duba ya ga Wadata ne. Dan kafin ya ɗaga ya shagwabe fuska. Har mamakin Altaf take wasu lokuta. Babba da shi amma ko kaɗan baya hana shi sangarta in ya tashi. Kamar abin na zuwar mishi ne ba tare da ya san yana yi ba. Shagwabar ta zama mishi wani ɓangare na rayuwar shi. Yayi Imran ya faɗi bayan ya kara waya a kunnen shi. Bata ji mai Wadatan ya ce ba, Altaf dai ta ga ya girgiza kanshi. Har yanzu fa, ina ta jira ni, sake girgiza kai yayi. Maji bata zuba min ba. Ware idanuwa Majida tai tana ture kafaɗar shi haɗi da buɗe baki cikin mamaki. Wayar ya kara mata a kunne yana dariya. Ta yi sallama, Wadata ya amsa yana ɗora da na san ƙarya yake Majida. Dariya ta yi a kunyace tana faɗin ya iyali, a gaishe su gaba ɗaya, mun gode ƙwarai. Alhamdulillah, duk za su ji insha Allah. Ki yi ta haƙuri kin ji? Na san zama da Altaf bai zama abu mai sauƙi ba, amma in kika fahimce shi, ƙasan dai yarintar shi zuciyar shi mai kyau ce. Ki yi haƙuri don Allah, kar ki riƙe shi da abin da ya na baya. Ki yi haƙuri da ƙaddarar shi, kar ki bar shi. Kai kawai Majida take ɗaga muryar ta can ƙasa ta ce insha Allah. Sai ta miƙa Altaf wayar. Da gaske Wadata yake. A ƙasan duk wani halayya na Altaf yana da zuciya mai kyau, kuma za ta iya ba da shaida akan canzawar shi. Dan da bata ji bayan shi ba, ko a mafarki ba za ta taɓa alaƙanta mijin da ta faɗa soyayya da shi da rayuwar da ya tafi da ya ba. Mutane ne masu bambanci.
Don jiya ta haƙure ma zuciyarta. Idan laifukan shi za su yafi a wajen Ubangiji, wace ce ita da za ta riƙe shi? Rayuwar duk ba mai yawa ba ce idan ka duba. Kallon shi ta yana daƙuna ma Wadata fuska kafin ya sauke wayar yana kallonta. Me ya ce miki? Haka ya ce min yaro ko? Murmushi ta a sanyaye. Ko ba yaron ba ne shi, yanayin da ya magana cikin shi yanzu cike yake da yarinta. Hannu ya miƙa yana ja mata hanci yaɗi da faɗin na gode. Laɓan shi ta karanta saboda sautin bai fito ba. A hankali ya magana. Ya tattaro duk wani yanayi da zai iya zuwa cikin idon shi don ta ga yadda ba zai gaji da mata godiyar zaɓin da ta yi na ci gaba da zama da shi ba. Kai ta ɗaga mishi kawai tana miƙewa. Tabɗija, lallai talaka bai da gata. Ai ban zaci karɓar yaran nan zai yi sauƙi haka ba. Dan ya kamata a ce sun yi pressing charges na irin wulaƙanta su da su Altaf suka yi. Amma ta wani ɓangaren mai da 'ya'yan shine mafi alkhairi. Abokan hira, ya kuke ganin auren Nuwaira da Aslam? To a ƙarshe dai sana'ar da Ashfaq yake yi ta fito fili, don da dama can yana ta ƙumbiya ƙumbiyar sana'a ne saboda ba mai kyau ba ce. Ko ya rayuwa za ta zo musu nan gaba? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.